Idan na tashi sai in ji ƙafafuwana sun ƙage, ko kuma in ji suna kwankwatsa, gaɓoɓin hannuna ko gaɓoɓin gwiwana duk sai in ji suna wani tsami ko kuma suna wani irin yanayi wanda ban gane masa ba. Ciwon sanyi kenan wanda yake kama gaɓoɓi, wanda yake kama jijiyoyi, wanda kuma yake ƙara sa mutum ya zamanto baya da wani kuzari a jikinsa, saboda duk inda wata gaɓa take tasa, wato sanyin ya riga ya yi kaca-kaca da ita. Wannan shi ake kira da sanyi, sanyin ƙashi. Wasu yatsunsa za ka ji suna ƙaƙaƙas, ya danganta ga yanayin yadda kake mu'amala da ruwan sanyi da kuma yadda kake shan ruwan sanyi da kuma yadda kake wanka da ruwan sanyi. Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shirye ne da yake kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Bayani akan abin da ya shafi sanyin ƙashi. Sanyi wanda yake kama ƙashi ya galabaitar da mutum. Wasu ƙafafuwansu ne zaka ga sun riƙe, wasu kuma ƙugunsu kwankwaso zaka ga ya riƙe, wasu kuma cikin cinyarsu za su ji kamar ana tsitstsira musu wani abu. Dan nan da nan mutum ya tafiya sai ya ji ya gaji. Gashi ba ciwon suga yake da shi ba, ba kuma basir yake da shi ba, tsabar sanyin ƙashi ne ya mai katutu. To matakai biyu ake ɗauka. Na farko, mataki na farko shine ya zamanto ka yi ma kanka rigakafi, ya'ani ka kiyaye abubuwan da za su ƙara taimakawa wajen farfaɗo da sanyin a jikinka. Za kuma ka taimaki kanka wajen daƙile amfani da abubuwan da za mu faɗa ta wajen yadda za ka samu garkuwar jikinka ya samu ƙwari, kuma wannan sanyin ba zai tasiri a jikinka ba. Abubuwan ga su kamar haka. Na farko, ya zama wajibi duk mutumin da ya san yana da irin wannan matsala ta sanyin ƙashi, shi da ruwan sanyi haihata haihata. Sai dai idan ana ɗan karen zafi ko kuma ya tafi ƙasa ko garin da ake zafi, to shi ma zai amfani da ruwan sanyi, amma ba ruwan sanyin da aka ɗauko a cikin firij wanda yake fumfuna, wanda yake ƙanƙara ba. Ko da ya ɗauko wannan, to sai ya sirka shi da normal ruwa sai ya sha. Amma wannan ruwa mai gilas wanda za ka sha, to ka ƙara damɓara ma kanka madamɓaro mato. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, magana wanka da ruwan sanyi shi ma haihata haihata. Sai dai idan an samu yanayi ko guri ko ƙasa ko gari da yake da zafi, to shi ma idan za ka yi wankan da ruwan sanyin sai a sa shi a rana zai yi ɗumi, ko kuma a sirka shi, shi ba sanyi ba shi ba zafi ba. To wannan is allowed, za ka iya amfani da shi. Sai abu na gaba, idan kana kwanciya da fanka, sai ka ga wasu wai da damuna ana ruwa sai ka ga fanka a kunne suna bacci. Ruwa sanyin damunan nan bai hana su jin fanka ko shan AC. Wannan dole a samu matsala ko ba yanzu ba. Ko kina ganin ki gar ko kana ganin ka gar ba abin da ke damun ka, wannan sanyi taruwa yake. Akwai lokacin da idan ka danƙwasa haka ba ka iya tasowa. Sanyi ya riga ya lalata jijiyoyin jikinka. To sai ya zamanto in za a kwanta a riƙa kashe fanka, idan kuma AC ne a riƙa ragewa, ko kuma kafin a kwanta in garin da zafi sosai sai a kunna AC, in ɗaki ya ɗauki zafi sanyi alabashi za a iya kwanta. Waɗannan su ne a taƙaice matakai da za a bi wajen daƙile wannan. Sai kuma magani. Akwai magani da za a iya amfani da shi wanda ya samu wannan matsala ta sanyin ƙashi. Ba sha ake ba, ba wanka ake ba, shafawa ake. Kowannen ku zai iya sanin zogale. Bishiyar zogale tana da ganye, tana da 'ya'ya. 'Ya'yanta wani abu ne a kwafso haka dogo, to idan aka ɓare akwai 'ya'ya a ciki. Duk inda wani Islamic chemist yake ko kuma inda ake sai da magunguna na gargajiya, ka je gurin ka ce kana buƙatar a baka 'ya'yan zogale, za ka ga an ƙuƙƙulla shi ana sai da shi. To wannan shi za ka samu. Idan ka samu kawai kana zuwa ko kina zuwa dake shi za a yi. Za a dake shi ya zama gari. Idan ciwon gaɓoɓin jikinka Gwiwoyi ne da hannuwa, ya danganta ga yanayin inda yake maka ciwo a gaɓoɓinka. To sai ka ɗibi kamar ƙaramin cokali idan gurin ba yawa, misali a ce gwiwar hannunka nan da nan da ƙafa su suke yi, to in ka ɗibi ƙaramin cokali ya isa. Sai ka samu guri ka zuba ko ki samu guri ki zuba. Sai a samu man kwakwa, man kwakwa musamman irin na gwangwanin nan mai kamar man gyaɗa ko na kwalba mai kamar man gyaɗa, shi za a samu cokali ɗaya babba. Sai a haɗa da wannan wato garin ‘'ya'yan zogale sai a kwaɓa. Kin gama komai ko ka gama komai, ka yi wanka da yamma za ka kwanta, sai a dangwali wannan haɗi. Idan aka dangwali wannan haɗi sai ka shashshafa a duk inda yake maka wannan ciwo. Suka ce haka za ka yi tsawon wata ɗaya. Duk inda wani sanyi yake a cikin gaɓarka, insha Allahu rabbi sai ka rabu da shi. To muna fatan za a gwada. In an gwada kuma an ga ya sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.